Bismillahirrahmanirrahim. Zaman kanta take yi. Sabon littafi daddaɗa kuma zazzafa, wanda ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar ku Ummu Yasmin, wacce ta rubuta Halimatu 'yar Legas. Kun dai san daɗin wannan littafin. Za a buga caskale kala-kala. Ko da jin sunansa kun san za a kashe arna a ragargaje su, ya ilmantar da ku, ya faɗakar da ku tare da baku nishaɗi. Bismillahirrahmanirrahim. Zaman kanta take. Kashi na ɗaya. Wani irin nishi ta saki, ta kama hannun Amra ta ce, "Don Allah kar ki bar ni." Murmushi Amra ta yi. Tabbas ta san ta samu kan Hidaya yadda take so. Ita dama kuɗi ne matsalarta. Idan mace za ta sakar mata kuɗi, to fa za ta ga style kala-kala. Kama mamanta ta yi ta fara tsotsa kamar wacce take shan milk, tana wasa da nipples ɗinta. Wata ƙara ta saki tana ƙanƙame ta, tana cewa, "Shi yasa nake son ki, Allah ya bar mu tare." Ganin yadda take mata sumbatu kamar wata mahaukaciya, da sauri ta haɗa bakinsu guri ɗaya tana zura ɗan yatsunta a cikin gidan daɗinta. Ganin irin ruwan da yake zuba, da sauri ta maida kanta gurin tana lasar kamar wata mayya. Wayarta ce ta yi ringing, da sauri ta tashi zaune tana dafa kanta domin lokaci ɗaya ta dawo cikin hayyacinta jin ringing ɗin wayarta. Kallon Amra tayi ta ce, "Na shiga uku, anya kuwa Sahir bai dawo ƙasar nan ba?" Amra ta ce, "Ƙarfe 1 fa da rabi na dare." Amra kenan, ba lokacin da baya dawowa. Abin da yake damuna baya sanar da ni. Dafe kanta tayi ta ce, "Kaina ya kulle wallahi, idan ya ganni ban san wace amsa zan bashi ba," cewar Hidaya. Amra ta ce, "Gaskiya akwai matsala, amma ki leƙa ki gani. Tunda ana iya hango ƙasa, idan motarsa ce sai na canza ɗaki." Tashi ta yi jikinta na rawa ta leƙo, Sadam ta hango, ta ja ƙaramin tsaki ta juye tana cewa, "Sadam ne." Amra shafa marar ta yi ta ce, "Wallahi har na ji daɗi." Hidaya ta cije lips ɗinta ta ce, "A'a, akwai wani abu. Sadam na daɗe da sanin yana bibiyar rayuwata. Dole na canza taku." Amra ta ce, "Shi da ba mijinki ba, me ruwan shi da ke?" Zama Hidaya ta yi ta dafa kanta ta ce, "A'a, Sadam yaron Sahir ne. Dole na yi taka tsantsan da shi, duk da wani abu shine ki faɗa mai, ya yarda da shi fiye da zatonki." Amra ta ce, "Allah ya kyauta." Dawowa ta yi ta zauna a kan gado tana janyo Amra jikinta ta ce, "Babe, me kike so na baki yau? Kin faranta min rai, kin jiyar da ni daɗi." Ta faɗa tana shafa nonuwanta. Murmushi ta yi tana shafa fuskar ta ce, "Hajiya ta, komai kika bani ina so, in har daga hannunki ya fito." Hidaya rungume ta ta ƙara yi kamar za a ƙwace mata ita. Ta ce, "Okay, za ki ji big alert." Dariya ta saki tana cewa, "Godiya nake Hajiya ta, amma Hidaya ba yana da yara ba, ina ya kai su?" Dariya Hidaya ta yi ta ce, "Wa ni zan yi rainon wa'innan yaran? Tab, Hajiyarsa ce ta ɗauka wai kafin mu gama cin amarci za su dawo hannuna." Amra ta ce, "Tab, akwai matsala, kar fa su dinga saka mana ido." Dariya ta ta ce, "Ke hauka nake zan riƙe su? Kaf cikinsu ba wanda zan riƙe wallahi, da yarinta ta haka kurum. Ni fa ko auren da na yi na farko, wallahi Allah ban yarda 'yan uwan miji sun takura min ba. Shi kansa mijin nawa na san zaman haƙuri yake da ni. Ina jin matar Sahir ta mutu, Mom ta ce dama ta samu damar da za ta shigar da ni cikin gidan Sahir. Kin san halin Mom, ba ta wasa da malamanta, tana sakar musu bakin aljihu. Ki ga aikin da suke mata kamar yankan wuƙa." Jinjina kai Amra ta ce, "Ikon Allah, Hajiya, daman kin taɓa aure? Ba wannan ne aurenki na farko ba?" Wani fari ta yi da idanu, kana ta ce, "No, aure na uku kenan. Na farko mutuwa ya yi, na biyu kuwa ni na kashe shi, na uku ne na zaɓe shi. Ba wai son zama nake da shi ba, kuɗinsa nake so, kuma kuɗi suka zaunar da ni a cikin gidan nan." Da sauri Amra ta kalle ta ta ce, "Kuɗi kuma?" "Yes, kuɗi. Kin san hatsari ya yi tare da matarsa, so ya samu rauni. Shi ya saka ma da ya ƙi aure na saboda ba shi da lafiya. A ranar da aka kawo ni na ga ba a yi komai ba, na zata sai baƙi sun tafi. A taƙaice dai na yi sati 2 babu labarin komai. Shi ne fa na neme shi da kaina, sai yake faɗa min haka, ya nuna min takardu, amma ya ce na rufa mai asiri, baya son kowa ya ji wannan zance. Na taya shi da addu'a Allah ya ba shi lafiya, yana neman magani. Idan har na ga ba zan iya zama ba, ba zai min dole ba." Dariya Hidaya ta yi, ta turo ɗaurin goshinta ta ce, "Sai na ce ba komai wallahi, har in zai dinga biya na.
To fa bani da matsala, shi ne muka tsadance da shi yake biya na, shi yasa kuka ko abinci ban damu da in bashi ba, saboda ba yadda zai yi da ni. Na zame mai ƙadangaren bakin tulu. Kin ga ko son da Hajiyarsa take min, shi kuma baya son ɓacin ranta. Allah sarki, wallahi ya bani tausayi. Na ji an ce yarinyar su ɗaya kamar ba ta da lafiya lokacin da suka yi hatsari da ita. Dariya Hidaya ta ce, a'a, lafiyar ta ƙalau, ɗiyar shekarunta 3, namiji kuma shekararsa 5, shi ne babba. Tab, gaskiya ba za ki iya kula da su ba, cewar Amra. Hidaya ta ce, a can gidan nasu ma mai aiki aka ɗaukar musu saboda Hajiya ba ta da isasshiyar lafiya. Ni addu'ar da nake kullum Allah ya saka ta riga shi mutuwa sannan ya bi bayanta. Shikenan kin ga na zama mai dukiya. ‘Ya'yansa fa? Amra ta faɗa tana kallon ta. Hidaya ta ce, wa'innan kawar da su ba zai min wuya ba. Tafawa suka yi suna dariya. Wannan kenan. Washe gari da ƙyar ta iya tashi dafe da kanta da yake mata ciwo. Sama-sama ta ji muryar Malam. Da sauri ta tashi tsaye ta fito. Malam ya ce, hamshaƙiya, sai yanzu kika ga damar fitowa. Nimra, Nimra, ki daina abin da kike fa. Ita duniya da kike gani ta fi bagaruwa iya jima. Kalli Hafsatu tana zaune tana wanke-wanke, ko ɗauraya ai kya taya ta. Nimra kallon matar da take zaune ta yi ta ce, wallahi Allah Malam hana ni abinci ta yi jiya. Ni dai kawai kowa ka dinga bashi abincinsa. Hafsatu ta ce, kaga shikenan ka bata lasisin cin gashin kanta, ta fita yawonta ta dawo ta zauna ta dafa abin da ta yi niyya. Malam zama ya ce, au, bata fasa fita ba kenan. Hafsatu ta ce, wai Malam me za ta fasa? Tab, ai wallahi sai ka tashi tsaye a kanta, kar wata ran idan ba mu yi wasa ba sai ta ɗauko mana abin kunya. Malam ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ina neman tsari da wannan baƙar ƙaddarar. Allah ya shirye ki Nimra, ba mamaki ma ko sallah baki yi ba. Nimra ta ce, wallahi Allah Malam da ma za ka bani kuɗi yau ma zan fita neman aiki, ko Allah zai sa a dace. Ubanki za ki fita nema ba aiki ba. Kin iya salon ƙarya iri-iri Nimra. Ficikata kin daina ci, ni ban ga amfanin siyan hoda da jan bakin da nake ba. Har yau ko saurayi ɗaya ba ki da shi. Gashi nan ƙannenki duk sun yi aure sun bar ki. Wallahi ban ga laifin Hafsatu ba da take hana ki abinci, saboda yanzu ta hannunki muke mu gama, amma ke ganki wallahi kwata-kwata ba ki ji. Ke yi mana kwantai. Wallahi Allah Nimra, da dan dai ciyar da ke ta zame min dole ne, amma da tuni na daina ciyar da ke, ta ƙannenki kawai nake. Ke zauna a gida ba aure. Nimra ta saki baki tana kallon mahaifin nata, bata ce komai ba ta juya ta shige ciki. Shi kuwa Malam ya ja kwafa ya fita. Da sauri ta fito ta zo gun murhu ta juye ruwan zafin da Hafsatu ta ɗora. Za ta shige bayi. Hafsatu ta ce, ba na son iskanci, ruwan wankan nawa za ki ɗauka? Na tashi tun sanyin safiya na ɗora ruwa kina kwance ga ki mandiya, shine za ki ɗaukar min ruwa? Wallahi kina ƙarasowa sai na miki wanka da su. Nimra ta faɗa tana ɗaga ruwan da ke tafasa. Hafsatu ta ja da baya, sarai ta san halinta, yanzu sai ta saka ta kuka, saboda wannan ruwan ta sani sarai tana zuba mata a jiki kashinta ya bushe, sai dai wata ba ita ba. Ni ko na ce Nimra, Allah ya shirye ki. Dariya Nimra ta yi, ta ce, yo kika ce ba ki da hankali. Hafsatu ta ce, au, ni za ki zaga? Kutumar uban can, ni kike faɗawa haka? Nimra bata kula ta ba, ta zuba ruwa a cikin bokiti, sirkawa ta yi ta shige bayi, ta cire kayanta ta fara yi wanka tana jan uban tsaki don sabulun hannunta ne ya sulale ya bi rariya. Takaici ne ya kama Nimra. Iya wuyanta kaɗai ta wanke, gashi babu sabulu. Ɗaga kanta sama ta yi, bayan gidan nasu ko rufin sama babu. Kallon rariyar ta yi ta ja tsaki ta ce, gashi babu wani sabulun, ni kuma wallahi ba zan bi shi rariya ba. Ba yadda ta iya, haka ta watsa ruwan ta fito. Ajiye kwandon wanka ta yi a bayan gida. Hafsatu da sauri ta ce, ba dai kin ƙarar da sabulun nan ba, don wannan shegen wankan naki, ke ba 'yar kowan kowa ba, ki ce sai kin yi abin da masu hali suke yi. Sabulun nan idan ni da yarana muke, wallahi sai ya mana wata ɗaya, saboda sau ɗaya nake saɓawa ba zan ƙara ba. Ita kuwa bata ce mata komai ba, ko kallon inda Hafsatun take bata yi ba, ta shige ɗaki. Ta ɗauko mai ta shafa, bayan ta gama ta buɗe akwatin da take zuba kaya. A hankali ta fara ɗaga kayanta, ta ɗauko wasu riga da siket na gwanjo.
Rigar T-shirt da skirt ta saka, ta fesa turare. Zama ta yi ta saka powder da lipstick. Rolling ta yi, ta ɗauko glass ta saka. Tashi tsaye ta yi, ya kama ƙugunta. Duk da kayan ba wani mai tsada ba ne da su, amma sun amshi jikinta. Dariya ta yi tana doka tsalle, ta ce, "Allah na gode maka da ka yi ni kyakkyawa makusa ɗaya da na fito a cikin wannan gida, amma no problem, zan yi auren kece raini." Da sauri ta ɗaura agogon fatar da duk ya fara shan jiki, ta ɗauki jakarta ta rataya, wata leda ta ɗauko ta fara gyara zaman takardun. Tana fitowa tana ƙara kallon madubi, ta saka madubinta a cikin jaka, ta ɗauko wani takalmi cover shoe ta saka saboda tsabar turawa Hafsatu haushi. Wata irin tafiya ta fara yi tana karairaya tana murguɗa ɗuwawu tana cewa, "Wallahi Allah bana son overlook. Kin san kin baza min I stop I telling me monkey." Hafsatu takaici ne ya ishe ta, domin ta tabbatar wannan turancin da take yi da ita take, ta san yanzu haka zaginta take yi. Ganin yadda ta saki baki tana kallon ta, sai ta zage sai turanci take, wanda idan aka saka kanta a gabas aka ce me take faɗa, sam sai haɗa kalmomi take yi. Duk kalmar da ta zo bakinta faɗa take yi. Sai da ta fito soro ta saita kanta ta fara tafiya. Takardun cikin ledar ta ne ta fito da su ta riƙe su a hannu, kai ka ce kwalin master degree ta riƙe, tamkar mai tausayin ƙasa. Haka take tafiya har ta fita bakin titi, ita kanta bata san ina ya nufa ba. Wani mai napep ne ya tsaya ya kalle ta ya ce, "'Yan mata, ina zaki?" Nimra ta ce, "Don Allah ka san inda ake ɗaukar ma'aikata? Ni ma aiki nake so." Matashi ya ce, "Ai kuwa akwai wata sabuwar store, zan kai ki, yau abokina ya tafi interview." "Alhamdulillah, alhamdulillah, mu je," ta faɗa tana shiga. Ya tada napep ɗinsa yayi yana, "Allah ya saka shi yake interview, wallahi na san kin riga kin samu aiki." Nimra washe baki ta yi, ta ƙara gyara zaman gilashin ɗinta ta ce, "Ai kuwa idan haka ta faru, albashina na farko kana da kaso mai tsoka." Matashi ya ce, "Don girman Allah." Cire gilas ɗin ta yi ta goge ta ce, "Serious wallahi." Ha ha ha, 'yar boko ce har da turanci. "Of course, nan da kake gani na book book na sassauke kuma suna kaina, irin manyan book ɗin nan ne, su dictionary, kamus duk suna kaina." Ɗauko kamus ta yi a jakarta, duk ya ji jiki, wasu fefofin ma duk sun cire, ta ce, "Ka ga wannan, yadda ka san karatun sallah haka na iya su." Juyowa ya ce, "Ikon Allah, duk yawan littattafan nan?" "Yes," ta faɗa tana mayar da shi jaka. Littafin junior secondary school ne da na senior. Nimra shiru ta yi tana bin hanya da kallo, tunani ne kala-kala a cikin ranta, musamman ma da suka ƙaraso gaban kamfani. Da sauri ta kalle sa ta ce, "Nan ne wajen?" Matashin nan ya ce, "Eh, wannan kamfanin da kike gani, kamfanin matatar man fetur, shine na biyu a ƙasar nan, sabon buɗewa ne. Ina wannan ɗan kasuwar Sahil Dalhat nasa ne,